Zakiya ce yanzu na gani ita da mijinta sun dawo a mota. Suna ta hira kamar ba wani abu da ya faru tsakaninsu.
Kina nufin Zakiya ta dawo gida?
Muna zargin an yi garkuwa da yarinya a wannan gidan.
Garkuwa kuma? A gidana?
Ƙwarai kuwa.
Anya ka san me kake faɗa kuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake faruwa ne a cikin gidan nan?
Wannan yana ɗaya daga cikin aikin 'yan sanda, ka zo gidana ka ce za ka keɓe da matata kai magana, lafiyanka?
Ni ma ban san dalilin ba, kawai dai mun ɗan samu matsala da mijina ne. Ban tashi ganina ba, kawai sai na gani a asibiti.
Ah, madam, ko zan san me ya faru tsakaninku?
Kaga malam, da Allah dakata. Ka zo ka yi bincike ne ko kuma ka zo ka ji labarin zaman aure na ni da matata ne? Kaga wannan ba hurumin ka ba ne.
Zakiya, in tambaye ki man da Allah. Shin kina zama a gidan nan ne bisa raɗin kanki da soyayya ko tilasta ki aka kike zaune a gidan nan?
Wannan wace irin tambaya ce, yallaɓai?
Zakiya, ki haƙuri, amma ina so ki bani amsa wannan tambayar da ne.
Na yi maka kama da wacce aka yi wa auren dole take zaune a gidan nan?
Kai haƙuri don Allah Sadiq, saboda duk laifina ne. Ni ce na yi tunanin Samir yana cutar da matarsa.
Ba laifinki ba ne. Ai kina haka ne domin ki tsiratar da 'yar uwarki.
Haka ne. To amma fa yanzu hankalina ba zai kwanta ba, dole sai na je na ga halin da Zakiya take ciki.
Bai ciki ciki ka koma asibiti. Bai ciki tashi. Bai ciki tashi da Allah. Kawai ki tashi.
Ba na jin hankali na zai kwanta idan har ba muryar Bahijja na ji ba. Hankali ba zai kwanta ba wallahi Allah.
Kin ga sa'a, ki kwantar da hankalinki, ki ɗan ƙara ba ta lokaci zuwa anjima. Yanzu haba, bai fi aka kira ta da yaushe ne, sai a kirawo ta zuwa anjima ko?
Ki yi haƙuri, addu'a kawai za mu yi mata, amma likitoci suna iya bakin ƙoƙarinsu a kanta.
Allah sarki ƙawata, tana ganin jarabawa kala-kala a rayuwarta. Allah ya bata ikon cinyewa.
Kowane ɗan adam da irin tashi jarabawar, wani mai sauƙi, wani mai tsanani.
Amma ka san a wancan lokacin da waɗannan abubuwan suka dinga faruwa, har addu'a nake Allah ya kawo mala'iku su ɗauki raina in daina rayuwa a doron ƙasa.
Da Allah ki daina wannan fatar. Kina tunanin idan mala'iku suka ɗauki ranki, da wa kike so ki bari na yi rayuwa a doron duniya?
Na daina wannan fatan don ba na son yin rayuwar da babu kai a cikinta.
Kina nufin wai kishinki da yake yi ne ya sa ya yi ƙoƙarin raba ki da ɗan da ke cikinki?
Haka ya ce min.
Yanzu dama wannan dalilin ne ya sa ya nisanta ki da iyayenki?
Me kike nufi kenan?
Zakiya kenan. Lokaci ya yi da za ki dawo da iyayenki cikin rayuwarki.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano, Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar sassauci, duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.